Kai ina komanda ga komanda zami ne ga ofisa na wahidi. Allah ka ga bishi dan da bai amin. Ya ji awali ne. Kai la ilaha illallah. Taho da wadi dan kana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a ga magobiri mai shayi da kai ne kashe kai ya bar.
Sannu na yau da na gobe, sannu madanji ya goga fadanji ya son san bale da bawan sarki da ɗabale madan yau mata, ka cika ganin maza kamar yan mata. Kashe mutum a gafar dama, duna ka kare na ya ba ci banga ka buge wani ba barin amana tsoro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuwo ba na fura ba. Dan auduga da goro na dan ana a shagon mafara na zaune bai ga gari ba sai dai gari ci gaba.
An yi ba masu ya ce za a buge wannan.
To masu kallon mu, ga wasa nan kuma yanzu ya haɗu tsakanin ƙarfin sojan kyallu da kuma shagon dada.
Ya ce za a buge wannan. Bari mu gani in an yi ba masu yana gida. Kai ka ce za a buge wannan ko? Wannan ka ce za a buge.
Mai baƙin wandon shine mai ƙarfin sojan kyallun daga ɓangaren wato Gurumada.
Allah ya tsare.
Mai wandon yadin kuma shine shagon dadan daga ɓangaren wato kudu.
Yara an ba haka sha aiki. Kadini. Ga ɗan uwan abu ne da ofisa na gode. Alheri Allah ya shafa abu ne da kai.
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu tsakanin dai mai ƙarfin sojan kyallun da kuma shagon dadan.
Kai Ubaidu, kai ka san damban ku ne kan layi kuma ka ware hannu. To yayi.
To ga dai wannan wasa nan.
Na lura dai ba da nan kuke so ba, kai ma malam malam ba dan ba kake so ba. Yo kayan dambe, ka zama dan damfara kan da kake, ka zo gidan dambe ba kayan dambe. Ka zama dan fowon. Haya ka ba da.
To masu kallon mu, ayya!
Aiki ya kare.
Ayya masu kallon mu, wallahi shagon dadan dai ya kashe mai ƙarfin sojan kyallun masu kallon mu.
Sannu na yau da na gobe, sannu madanji ya goga fadanji ya son san bale da bawan sarki da ɗabale madan yau mata, ka cika ganin maza kamar yan mata. Kashe mutum a gafarta ma, duna ka kare na ya ba ci banga ka buge wani ba barin amana tsoro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuwo ba na fura ba. Dan auduga da goro na dan ana a shagon mafara na zaune bai ga gari ba sai dai gari ci gaba.
Kwaza bolo kowa shi ya
Sannu da fama baleri, sannu da fama dan abdu, sannu da fama Badar da kaji da bayi na kan da ɗan namijin duniya wa gaba ka da ƙarfi goge mai kashe maulo in ka ji an yaba yaro wallahi ba bido babba ba in ka ji an yaba maulo halama ba bido goge ba in ka ji an yaba damben mutu a mai.
Bici za mu je damban gasa.
To masu kallon mu, ga wasa nan kuma yanzu ya haɗu tsakanin dogon Mamman ɗan san inna da kuma Bahagon Ubaidu.
Da an gama damban ɗan bici za mu je damban gasa.
Mai baƙin wandon dai shine Bahagon Ubaidin daga ɓangaren wato Kudu.
Uba ake jira.
To mai dogon wandon kuma blue shine dogon autan dogon Mamman ɗan sanyin nan daga ɓangaren arewa. Ya masu kallon, wallahi dogon Mamman ɗan sanyin nan ya hallaka bahagon shagon na balbalan ɗin masu kallon. Gashi nan dai ana ta kanikanci masu kallon. To ga dai 'yan dambanan sun yo kansa suna ƙoƙarin su ga ya dawo daidai. Gashi nan dai har yanzu ya dawo bai dawo ba. To masu kallon mu, da dukkan alamu ya tafi lahiran ya dawo masu kallon mu.
Sannu na yau da na gobe, sannu maganji ya goga fadanji ya son san bale da bawan sarki da ɗabale magan yau mata, ka cika ganin maza kamar yan mata. Kashe mutum a gafarta ma, tuna ka kale na ya ba, ci banga ka buge wani ba, barin amana tsoro yanzu ina yi maka kuka ba kuka duba ba na kula ba. Dan
To masu kallon mu, ɗan bici ne kuma yanzu ake fafatawa da shi da Malam Malam. Mai farin wandon dogo shine Malam Malam ɗin daga ɓangaren kudu, mai gajeren wandon kuma shine ɗan bicin daga ɓangaren wato arewa.
Fashi banna aiki malam malam. Fashi banna aiki. Fashi banna aiki yaro kuma malam malam.
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ana cin kunama kwaɗo masu kallon mu. To wallahi kowa ya yi bacci.
Badaru, jawo su su dawo tsakiya, dawo da sunan.
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, an ƙara dawowa tsakanin dai Malam Malam ɗin da kuma ɗan bicin masu kallon mu.
Na san ko da aljani sai ka nausa malam malam. Ko da aljani ne sai ka nausa malam malam.
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To masu kallon mu, bahagon ɗan mutuwan kenan a shafa mai waƙa ya ɗauko waƙarsa, gashi nan ana fesa masa ruwa. To masu kallon mu, garkuwan bahagon Musan Kaduna ne yake naɗin hannunsa, gashi nan masu kallon mu an saka mai beza kuma ya ƙara komawa ciki, ba mu dai san abin da zai je yayo ba a ciki.
Bahagon ɗan mutuwa.
Masu kallon mu, bahagon ɗan mutuwan ne dai da kuma garkuwan bahagon Musan Kaduna, kalin wasan ya ɗaga musu
Ka ɗaga mu ɓangaren gurin hannu. Muga kana da masoya. Mura uban ɗan kai. Bahagon ɗan mutuwa saura kai. To Allah ya ba mu rabo sa'a.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan an take an raba rana tsakanin bahagon ɗan mutuwan da kuma garkuwan bahagon Musan Kaduna. Masu kallon mu, mai jabbe zar shine garkuwan bahagon Musan Kaduna daga ɓangaren wato arewa, mai yalan bezan kuma shine bahagon ɗan mutuwan daga ɓangaren wato Gurmada.
Wannan rawanin ma ai, wannan rawanin ma wa'inda ma suka ja sun haƙura sun bi.
Allah ya ba mu Bahagon ɗan mutuwa. Kun ga yadda yaran jiya suka yi ko? A kun ga yadda yaran jiya suka yi.
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Babba da mai gudu ya ƙare. Wara uban faɗuwa guda ce. Ɗaya ce ba a biyu.
To har yanzu dai ba wanda ya kai wa kowa hari tsakanin garkuwan Bahagon Musan Kaduna da kuma Bahagon ɗan mutuwa. To Bahagon ɗan mutuwan wallahi ya tashi. To ya dai ƙara tashi Bahagon ɗan mutuwa.
Haka take. Bahagon ɗan mutuwa. Ba za ta hidda shi ko da layi. Kai ma garkuwa ta mata ta mutuwa shi. Kuma Allah ya ba da sa'a a yi mutum ɗaya.
Ba matsayin ku za ku yi ba.
Knockout.
To masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Billahi lazi Bahagon ɗan mutuwan ya kai munanan hari masu kallon mu kuma ya dace. Amma sai dai garkuwan ya tafi a dawo.
Sabon ya dawo.
Sai mu dambe. Yaran nan sun sha kashi.
Bahagon ɗan mutuwa.
Kamar turne. Ku yi dambe yawa.
To masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Ayya! Ya masu kallon mu. Wallahi garkuwan Bahagon Musa Kaduna ya hallaka Bahagon
Sannu na yau da na gobe, sannu madanji ya goga fadanji ya son san bale da bawan sarki da ɗabale madan yau mata, ka cika ganin maza kamar yan mata. Kashe mutum a gafarta ma, duna ka kare na ya ba ci banga ka buge wani ba barin amana tsoro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuba ba na fura ba. Dan auduga da goro na dan ana a shagon mafara na zaune bai ga gari ba sai dai gari ci ganai.
Kwaza bolo kowa shi ya
Sannu da fama baleri, sannu da fama dan abdu, sannu da fama badar da kaji da bayi na kan da dan namijin duniya wa gaba ka da ƙarfi goge mai kashe maulo in ka ji an yaba yaro wallahi ba bido babba ba in ka ji an yaba maulo halama ba bido goge ba in ka ji an yaba damben mutum a mai kuri ba tuno batun shago ba dan ado mai hagun mai dama ya hagun takiya ka koma dama. Yan maza ku ji kiɗin ku tuturu na bakura duna mahaukati na yamma gari ni rigima aradu mai ɗime kurma mutuwa ina ruwanki da tsoho kai su lafiya gidan ɗan gangu. Sanu da fama ɓale da sanu da fama ɗan abdu, sanu da fama badara da kai da bayi na kan da ɗan namijin duniya gaban ka da ƙarfi goge mai kashe maulo. In canji idan hakin da kalamuno lafiya a kai maki gawa yaro gafara ka ga sababi nan ka da arabi ta fari malam baka san halin kanin ajali ba sanu daɗi ba shi da mutuwa ke daɗi kina kai.
Inda na
Wanda ya yi dama da fama kuma ya koma hauri da fama, ya koma arewa ya aje kaya, kuma ya koma gabar da bawan sarki tare da kuma kiɗa ne na dan ana taɓa wani sarki. Gabar da yamma, dama da hauni, kudu da arewa kwata ci za su yaƙin dambe ce shagon bakur shagon mafara. Kai jama'a, Duk wanda bai ga damben shago ba da sauran kallo, mutum dai yana da aiki baya, ya dai zaka duniya kamar bai zo ba, kamar dai zuwan kare ga aboki ko ya kaura ba a gafarta mu. Dan auduga da goro na kan da juji mai sharuwa kwatannin kula. Mu yi gaba bawan sarki wanda da duk mun ɗibe ƙasa ba mu kai ba na kariya na da hannu kuma karofiya daka dambe kuma gura maya daka dambe ya ce da kashi ka dambe. Kwarin kaboriya ya ma da zayi. Kuma mun to Katsina dukku. Ni da bawan sarki mun irke jan na suriya daka dambe ya ce da kashi ka fama bari na suri kunkuwa muka mai sai kuma mu dafe kunkuwa mu.